Makon da ya gabata ne hukumar shirin jarabawa ta ƙasa NECO ta fara gudanar da jarabawar ɗalibai masu kammala karatun gaba da firamare, wato secondary. Sai dai ɗaliban makarantar GSS, wato makarantar gwamnati ta unguwar Sarkin Musulmi Kaduna, sun gamu da tashin hankali a daidai lokacin da suke shirin fara jarabawa a ranar Juma'a. Wasu da ake zargin 'yan fashi da makami ne su uku sun shigo wannan makarantar, kowannensu ɗauke da bindiga a cikin ƙaramar moto. 'Yan fashin sun yi zaton kuɗi ne aka shigo da su a jaka, alhalin takaddun jarabawar ɗaliban ne da aka ɗauko daga banki suka ƙwace suka yi awon gaba da shi. Mun ji ta bakin mutum uku da ke gadin wannan makarantar, inda suka yi mana ƙarin bayani.
Habibu Sani, aiki na gadi.
Bayyana mana wannan mutane da suka zo, mutum nawa ne suka zo?
Mutum uku ne.
Ya suka zo? Za ka iya siffanta mana su?
Eh to, ba zan iya siffanta su ba tun da ban matso kusa gare su ba. Amma lokacin da suka zaka suka juya mota, suka hito suka nuna mata bindiga, jikar ta riga ta ɗauko ta aji. Ka gane ko? To da suka ga jikar kawai sai suka tiga suka ɗauka, sannan suka tafi. A can bakin gate kin kaɗan motar ma ya faɗi. Allah ne ya kare su.
A yaya suka zo makarantar?
Sun zo ba da gudu suka zo ba. Ka gane ko? Sun zo yadda ta shigo, sannan sannan haka suka shigo. To da suka shigo din, ga hita kan a gwaji suka hita. Gaskiya.
To sun harbi wani ne?
Ba su halbe kowa ba.
To amma da suka shigo ciki, me suka yi ma mutanen cikin makarantar?
Ba abin da suka yi musu ille dai sun yi niyyar dai sun yi zaton kuɗi ne aka ɗauko su an shi waɗannan kuɗin su tsere. A gane ko? Don da yawa ana cewa yan kidnapping ne, yan kidnapping ne, to ba yan kidnapping ba ne, barayi ne. Su ne suka zo suka kai wannan, ba su halbe kowa ba kuma ba su taɓa kowa ba.
A matsayin ku na masu kula da wannan makaranta, shin wani abu makamancin irin wannan ya taɓa faruwa?
Bai taɓa samuwa ba haka.
Lokacin da abin ya faru, jami'an tsaro sun zo?
Sun zo.
Wani mataki suka ɗauka?
Matakin su, ko da suka zo su waɗannan sun hita, barayin sun hita. Ka gane ko? To suka zo, sun zo, sai kuma ga yan gidan rediyo su ma sun zo. To suka zo dai aka tsaye da su, aka tsaye aka suka tsaya suka faka motar su can. Su ma yan jarida suka zo suka faka. Sannan aka ci gaba tambar principal ɗin ranar Friday.
Wato jiya kenan.
Jiya kenan.
Da misalin ƙarfe nawa?
Karfe 8.
Lokacin akwai mutane ɗalibai a makaranta?
Akwai yare ƙwarai, yan jarabawa.
Wato jarabawa ne. Me wannan mata ta ɗauko a wannan jakan?
A takardun jarabawa ne.
Eh, Abdullahi Sokoto.
Me aikin ka anan?
Security ne.
An bayyana kana da lokacin da wayannan mutane suka shigo ko?
Eh, tabbas ina ciki lokacin da suka zo.
Me suka ɗauka?
Waton ba su ɗauki kowa ba, ko ba su ɗauki komi nan ba. Waton sanadiyar abun da sun shiga ita malamai takardun abun da ake sa ana aje su a banki ne. Ta je da shi, ta je ta ɗauko su a banki, to da can da ta ɗauko sai ɓarayi suka biyo ta. To suna zakkowa nan ne sai ta suka sun biyo san su kenan a nan cikin filin makaranta, sai suka saukar da ita. Suna saukar da ita sai suka kwantar da ita, suka hikar da bindigogi. To kowa na a ciki dai nan kowa sai ya sa kai. To bayan dai can Allah da ya taimaka sai aka ɗora buge-bugen waya ma jami'an tsaro da kowa dai aka to dai aka Allah ya ruha asirin abin dai ba abin da ya faru ba, a halbi ba a komai ba wanda aka samu.
Jaraban ba ta yiwu ba?
Jarabawa ta yiwu, dan daga baya an je a ɗauko an samu an gyaro ta, tunda har kwamishinan duk sun zo nan da kowa an gama abin da aka yi, suka zo suka aka ci gaba da jarabawa. Daga baya suna nan aka gama komai ma'aikata, sai bayan su mutane sun tafi sai suka wace, aka gyara gate ɗin da komai, aka ce a rufe.
Sun fasa gate ɗin ne?
Eh, da ai lokacin da ba gate ne, ba gate ɗin. Daga baya ne da mota ta bantale shi, daga baya sai aka sa shi ajiye aka dasa shi.
Ok.
Sai aka ci Eh, ya daɗe dama a lalace.
Gate ɗin ya daɗe a lalace kenan? Amma faruwar wannan lamarin sai aka gyara gate ɗin?
Eh, sai aka gyara shi.
Amma ya mutanen anguwa da iyayen yara bayan faruwar lamarin sun zo?
Sun zo sosai ma, lalle sun kawo gudunmawarsu don sosai ma, har sai da aka ɗora tsaye da su ana kwantar masu da hankali tunda abin ya riga Allah ya sa ya lafa, ba wani amma wanda aka duka, amma kan mun ga firgici a wurin nan.
Ya aka gudanar da jarabawan ta an gudanar da ita cikin kwanciyar hankali?
daga baya Eh, to an dan kwanta bayan abun ya lafa, jama'a an kwantar masu da hankali, su uwayen yaran da kowa dai aka samu sa'a suka koma. Amma duk dai da suka koma ɗan uwayen har yanzu dai wasu ɗin dai ba su hankalinsu bai kwanta ba, amma jarabawa an yi ta lafiya lau. Allah ya taimaka.
Ganin bayan wannan abun ya faru da ɗalibai da kuma ci gaba da karatu a wannan makaranta, ko a cikin wane yanayi za ku iya ci gaba da karatu?
Eh, to kuma wannan dai tunda har sun ce za su ɗauki mataki a kai, to muna nan muna jiran dai zuwa Monday dai sai mu ga matakin za su ɗauka.
To Adam.
Me ya aikin ka nan? Kana kula da makaranta ke?
Eh.
To wani ƙarin bayani zaka mana akan abin da aka bayyana ya faru?
Ya an abin da zan iya gaya muku wanda na gani, wato ni hajiyar tana zuwa, ga wani biye da ita, tana zuwa tana tsayawa kenan Kawai sai ya hito da bindiga dora mata a huska, ya ce ta kawo, ta ba shi dai makulli kawai a taƙaice.
Makullin me?
A makullin ko na mota ne ko na menene, ban sani ba. To lokacin nan take a shi jikan suka doka ta NECO suka hita.
Littafan takardun jarabawa kenan?
Eh, yau ita ba kawai daga karɓar ta sai suka juya a guje suka yi waje.
To ita wane ne wannan hajiyan a makarantar, me matsayinta?
A'a, matsayinta ba nan take ba, tana zuwa ne dai kamar ana ne kwan haka.
In ana jarabawan ne ko?
Eh, ta ɗauki takardu ba an gama jaraba ba, sun gama karɓa.
Domin jin yadda aka haihu cikin ragaya, nan gaba za mu tuntuɓi kwamishinan ilimi na jihar Kaduna da kuma rundunar 'yan sandan jihar Kaduna domin samun ƙarin bayani. Abubakar Sani Amir, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.